Assalamu alaikum, barkanku da dawowa channel ɗina. To, wace ce Maryam Sanda? Wace ce Maryam Sanda? Maryam Sanda wata 'yar Najeriya ce da ta shiga labarin kafafen watsa labarai bayan kisan da aka yi ake zarginta da yi wa mijinta, Bilyaminu Muhammad Bello, ɗan tsohon shugaban PDP wato Halliru Bello. A Nuwamba na shekara na 2017, Maryam Sanda ta soka wa mijinta wuƙa har ya mutu a lokacin da suke faɗa a gida, bisa zargin cin amana. Amma Maryam Sanda bata
Amma Maryam Sanda ba ta nuna haka ba, sai cewa ta yi ya faɗi a kan guntun kwalbar shisha lokacin faɗar, wanda hakan ya jawo mutuwarsa ba da gangan ba. Babban Kotun Birnin Tarayya na Abuja bisa jagorancin Justice Yusuf Halilu, ta same ta da laifin kisan kai kuma ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Justice Haliru Yusuf ya bayyana cewa Maryam ta gaza bayyana yadda mijinta ya mutu bisa ƙa'ida, wanda aka gan shi na ƙarshe da mamacin, wato doctrine of last seen, shi ne dole ne wanda aka gan shi tare da mamaci a ƙarshe ya bayyana abin da ya faru da shi. Maryam Sanda ta shafe shekara 6 da watanni 8 a gidan gyaran hali na Suleja. A wannan watan na Oktoba na shekarar 2025 ta samu gafara daga shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Amma ku sani da cewa mamanta, wato maman Maryam Sanda, Hajiya Maimuna Aliyu Sanda, babban 'yar siyasa ce, kuma ta yi tsohon executive director na wani kamfani da ake kira Aso Savings and Loans Limited. To menene ra'ayoyinku ga wannan labari? Ku danna min like, ku yi sharing, ku yi comment, ku yi subscribing. Na gode.